Kun san shi shari'a ta musulunci ya gindaya tsare-tsare. Zan ɗan yi shimfiɗa ne, watakila in dama ya bani ƙarasa darasin, ban ƙarasa ba sai mu haɗa a sati 2 masu zuwa. Shi shari'a, idan kaga ana shan wahala, ana ta tagayyara, to an saki hanyar Allah. Da mu musulmai da kafirai dukanmu, wallahi mun san cewa mafita shine abu dokar Allah. Duk wata doka ana bin ta ne kawai saboda san rai ko kuma ba yadda aka yi. Shi yasa kullum in kaga mutum na faɗa da abu, to ya jahilci me abu. So ba wai ɗabbaka shari'a ba, akwai shari'o'in da ba a tilasta maka baranta ba, amma ka bata dan dole ko kuma ka bata da san ranka. Kwanan nan akwai takaddama da aka yi a Senate, majalisa na nan Najeriya, 24 ga wannan wata. Da farko ina addu'a ga Professor Mansur Isa Yalwa, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah kuma alkhairin Allah ya kai masa. Ya yi namijin ƙoƙari, bi daga baya ban san shi wannan ƙoƙarin ba sai da ya fito ya jawabi game da Honorable Aliyu Musau na jihar Bauchi, da ya zo ya gabatar da cewa ya kamata a bawa musulmi dama ta su ringa gudanar da dokarsa ta musulunci akan su musulmai yasu yasu. Haka ne? Kuma wannan rikicin shari'ar ba yau aka fara ba, sai dai a baya an yi ta ne da makami yadda aka zubar da jini sosai. Amma yanzu muna so ne mu yi shi a ilmance, a kuma dokar da Bature ya kawo, kuma da ita muke so kuma mu yaƙi san ransu. Shine galibi mutanen da suke zuwa majalisa suna zuwa ne na farko suna wakiltar musulmi da yankinsu. Ba wanda yake zuwa don wakilci kansa da ahalansa. In dan ahalanka ne da kanka, ba za ka ci zaɓe ba, ba kuma za ka je majalisa ba. Da haka na farko, duk waɗanda kuma suka zaɓe ka sun duba cancantuwanka a matsayin musulmi ne na farko, na biyu kuma ɗan yankinsu. Farkon abin da za ka je kare musu, ka kare musu addininsu, sannan ka kare musu yankinsu, ka kai kuma buƙatun yankin zuwa gare su, sai a duba. To Professor Isa Yalwa sai ba da shawara, don akwai wani littafi da ya rubuta wajen ya tattara matsalolin da musulmi ke fama da shi a Najeriya na dokar addini, ba a ba su dama su gabatar da addini yadda ya kamata. Kusan abin da za ka lissafa a ƙasa na ake ba musulmi dama ya gabatar bai wuce sallah, azumi, aikin hajji, duk za ka lissafa su a tafin hannunka. In ka je kotu da ake cewa shari'a court da ake magana, duk abin da ake iya tattauna ta a wajen bai fi a yi magana sakin aure, aure, raban gado ba. Ita ma raban gadon ana ta ƙoƙarin a ture ta ne da ƙarfi da yaji. Amma duk sauran al'amarin da ya shafi dokokin addininmu, wanda ya zagi manzo Allah addininmu, ko da musulmi ne ɗan cikinmu, ba mu isa mu hukunta shi ba saboda dokar bata ba da dama ba. Ko da kun gama hukunci a jiha, in ta sama a rushe ta. Duk irin wannan yana daga cikin matsalolinmu. To shine professor sai rubutu, sai aika wannan dan majalisa na Bauchi, ya ba shi shawarar, ce mun je, in ka je majalisa ga abin da muke so ka aiwatar. Babban abin da zai baka mamaki, da ya je majalisa, duk wanda ya ga bidiyon yana trend, ina da ita a cikin laptop ɗina, ya tashi ya gabatar da wannan amana da aka bashi kan cewa su ga su musulmi ne, kuma dokar shari'a ta musulunci ba so muke a yi ta both musulmi da kirista ba. Mu musulmai kaɗai ne muka yadda in kisa ne a kashe mu, in yanke hannu ne a yanke mana, ko menene, ba mu muka ce min yadda ba. Kirista kuma ya kawo abin da zai kawo na Bible, ba wanda ya hana shi. Da ya gabatar da wannan, abin da zai baka mamaki, musulmai da dama a wajen 'yan majalisa suka ce ba su yarda ba, kuma suna wakiltan yankinsu ne da addininsu. Da haka kare kawo musu fitina. Da haka ba kiristoci kaɗai suka sa kafa suka shiro wannan abu, duk da wani kirista ya tashi ya yi jawabi ya ce su ba su yarda ba, saboda idan aka ba da dama wasu ma za su zo su ce a ba su dama. To wa muka hana? Kowa ma ba shi dama, tunda kowa an ba shi, kowa ɗan ƙasa ne. A Najeriya in dodo za ka bauta ma ba bai hana ka. Kowa yana da right ya gabatar da duk abin da zai gabatar, 'yan luwaɗi, 'yan maɗigo, duka ba wata doka da ke hukunta su. Amma musulmi zai yi addininsa sai a ce a akwai ofisoshin da suke hana sallah In lokacin sallah yayi. To zai muka ce wannan ya zama primary assignment ɗinmu kan cewa in mun je majalisa, in muna so Allah ya taimake mu, ya zama ajandar mu ajandan addini. Yanzu wannan abin da professor ya yi da kuma Honorable Aliyu Misau da ya yi, dan Allah bai cancanci duk musulmin Najeriya su goya masa baya ba? Bai cancanci duk ayi huɗuban juma'a a kai ba? To in dai muna so Allah ya taimake mu, sai ya zama addinin mu shine farko. Muna rayuwa ne saboda addini, ba muna rayuwa ne saboda siyasa ko abinda Allah ya halicce mu akai shine mu kula da addinin mu, sannan sauran al'amuran lamarin mu akai. Amma idan muna yaudaran kanmu da mu da malaman mu da sarakunan mu kan cewa a je majalisa a gabatar da duk abin da ya shafi aikin raya ƙasa, wallahi Allah ba zai taɓa taimakon ku ba in kuka jefar da addinin sa a baya. Yana daga cikin dalilin da yasa Allah baya taimakon ku, saboda duk abin da ke kai ku majalisa da duk abin da kuke tattaunawa a majalisoshin ku na gwamnoni, babu ajandar addini a ciki. Ya Allah zai taimake ku? Ka duba yankin mu, shine mafi komawa baya a Najeriya. Duk shekarar da ta zagayo sai kaga cewa baya muka ci ba gaba ba. Mu da Allah ya kallafa mu addini muka aje addinin baya, dole Allah ya aje mu. Ba za ka yi nasara ba sai in to yanzu shi kaɗai ya tashi a majalisa ya wannan aka yi mai ca take nan aka yi fatali da dokar, aka ce ba za a yi ba, tare da cewa shi ma ya yi amfani da dokan constitution ne da ta ba da daman ya kawo wannan fa, kuma da ya kawo ba saba wa dokar ya yi ba, cewa yi abin da ake iya bayarwa a yi a ƙasan nan na musulmi bai da yawa, muna neman addition a ƙara mana ‘yancin addinin mu mu ya mu ya mu. Amma sai wai musulman da suke majalisan sai suka ce, kar ka zo ka kawo mana matsala, ka kawo mana rikici, ka ban mu da rikicin da muke ciki. Ba za ku taɓa fita daga cikin rikici ba har abada idan kuka aje addinin Allah a baya. Amma ni abin da ya ban haushi, ni na so a gaya mana sunayensu. Mu shine bukatar mu, mu san suwaye maƙiya Allah, maƙiya addinin Allah, mu san kuma da wani irin harshe za mu yaƙe su. Don wanda zai yaƙi addinin Allah bai cancanci ya sake koma ya wakilci musulunci da musulmai ba. To wannan yana daga cikin matsalolin da muke fama da su a wannan ƙasa. Muna fata ya zama ire-iren su su yawaita. Gwamnonin arewa, ina amfanin gwamna kana gwamna a jiharka, kana musulmi, waɗanda kake wakilta musulmi, wanda in ka kasa su kaso 90 ko 99 musulmi ne a jiharka, kai kake wakiltansu, amma ana sai da giya a jiharka, ana karuwanci a jihanka, ana caca a jihanka, ana harkar ƙwaya a jiharka. Idan har majalisa ba a iya wannan, kai a jiharka ba za ka iya doka ba? In ka ce ba ka iya, me yasa Kano suka yi? Ko kun bayanci abin da kyau? Na sha faɗa cewa babu wani gwamna a Najeriya da yake arewa da zai ce wai yana da uzurin da zai hana aƙalla wa'innan ɓannar da ake a jiharsa: karuwanci, shan giya, shan ƙwaya, caca, da duka yana daga cikin ummul aba'is na fitinin matasanmu. Inda ba yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawatu fil khamri wal baghdha fil khamri wal maisir wa yasuddakum an zikrillah wa anis salah fa hal antum muntahun. Koman wannan al'amarin gwamnonin sun kasa hana a jihar su. In ka lissafa arewa guda nawa suka hana? Bai wuce jihar Borno da suka hana karuwanci, bai wuce jihar Kano, sauran kuma me suke yi? Ya Allah ba zai jarabce mu da fitina ba. Yanzu da jihar Borno suke ƙoƙarin hana barna a jihar, yanzu zaman lafiya bai dawo jihar ba, ba a samu sauƙi ba duk da jarabawa da ya zo ya same su. To shi yasa muke faɗin cewa dukkan mu kowa zai je ba wa Allah uzuri da dalilai a gaban Ubangiji. Dama Allah ya ce fattaqullaha mastadakum, ku yi addini ku kuma bauta masa gwargwadon damar da kuke da shi. In damar da kake da shi ya ba da kai kaza ka kasa yi, to baka da uzuri a gaban Allah. Sai in damar ne bata baka ba. Kana da damar hana shan giya a jihar ka ka kasa, baka da uzurin da wa Allah. Kana da damar hana karuwanci, wanda yau gashi nan karuwai ne yanzu daga jihohin arewa har suna bayyana kansu. Yanzu abin da aka yi a Bauchi ai ya ba da sha'awa. Wannan mutumin da ya fito da ake ta yada hotunansa cewa gashi ya auri, yana ta mu'amala da mata, duk wanda ya mu'amala da ta sai saki hotonsa a media.
Hotonsa a media. Ai kuna gani yana trending. Sai gashi an kama shi, ce shi ba rayuwar addini yake ba, yana rayuwar yanci ne. Abin da ya faɗa kenan, ya ce shi ba rayuwar addini yake ba, ya ce kuma shi bai taɓa aure ba, amma ya yarda yana bin mata. Kuma tun shekara 20 30 baya haka yake yi, duk hotunan suna na media. Amma da aka zo da shi gaban Hizba, cewa shi rayuwar yanci yake ba rayuwar addini ba. Yanzu irin wayannan mutanen suna rayuwa a cikinmu, ina rahama Allah za ta sauko? Ina rahamar Allah za ta sauko? Dole shugabanninmu sai sun lura da wannan. Kuma mu ɗin nan muna so Allah ya taimake mu da malamanmu da dukkaninmu, mu sa ka'ida cewa duk wanda ba zai ɗabbaka shari'a daidai gwargwadon abin da ya samu a jiharsa ba, ko ba zai je wakilce mu a majalisa ba, ba za mu zaɓe shi ba. Kuma in ya je tenuwan farko ba zai sake zuwa na biyu ba. Ita ce ka'idar kawai. Don wannan shine sharaɗin da zai sa zaman lafiya ya dawo mana. Allah ya taimake mu,